Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. A gobe Asabar ne masu kada kuri'u a Ghana za su fita rumfunan zaɓe domin zaɓen wanda zai maye gurbin Nana Akufo-Addo tsakanin mataimakinsa Muhammadu Bawumia da kuma tsohon shugaban ƙasar John Mahama. Rotoni daga jihar Kano da ke arewacin Najeriya na cewa jami'an tsaro sun mamaye fadar sarkin Kano da na Bichi. Babban bankin Duniya ya sanar da tallafi mafi girma na sama da dalar Amurka biliyan 100 ga ƙasashe matalauta. Mayaka masu ikirarin jihadi da ƙawayensu 'yan tawaye na ci gaba da fatattakar sojojin Siriya tare da ƙarfe iko da manyan garuruwa. Ga labaran bi da bi. A gobe ne ake sa ran al'ummar Ghana za su fita rumfunan zaɓe domin kada kuri'a a zaɓen ƙasar da ke cike da fargabar tashin hankali. Sai dai 'yan ƙasar na ganin cewa zaɓen zai kasance cikin yanayin zaman lafiya. Wakilinmu Shamun Bako ya duba mana yadda 'yan ƙasar ke shirin kada kuri'unsu a gobe.
Ƙasar Ghana dai ta kasance a cikin yanayi na tsanaki yayin da gobe ne za a gudanar babban zaɓen gama gari na 7 ga watan Disamba, wato ranar Asabar. Sai dai na tattauna da Samira Yaya, wanda ta kasance jami'ar hukumar wayar da kan jama'a.
To Allah ya kai mu gobe da ya zama ran zaɓe, mun sa ido akan yanayin zaɓe kuma yanayin tsaro, yadda ake gudanar da zaɓe, mu transparency of zaɓe, kuma ingancin zaɓe, kuma counting, kidaya zaɓe, kuma ka kare a polling station, kuma mun je collation center ke tattara sakamakon zaɓe mu ga yadda sakamakon wanga ya ce ko an samu kwanciyar hankali.
Sai dai kuma daukacin al'ummar ƙasa sun bayyana cewa a shirye suke tsaf domin zaɓen wanda suka ga ya cancanta.
Shine a yi zaɓe lafiya kuma a gama lafiya, kuma wanda Allah ya zaba kowa shi ya hakura kawai ya sallama ya ba Allah. Dama Allah shi ya sa abin da zai daidai da mu zuwa gobe Asabar. Shi za muna fata Allah kai mu gobe Asabar.
Gobe dai shirye-shiryen mu za mu yi zaɓe, kuma zaɓen nan da za mu yi nan gaskiya ne. Tunda ya kai mu kuma lafiya, muna neman mu yi shi lafiya mu kare lafiya. Haki ne ka je ka yi zaɓe, haki ne ka je ka yi zaɓe. In ka zama dan kasa ba ka je ka yi zaɓe ba, kamar misalin baka kishin kasanka.
Zaben wannan shekarar dai na cike da sarƙaƙiya da rudani, ganin cewa manyan jam'iyyun siyasan nan guda biyu, NDC da NPP, sun sha alwashin ɗaukar dukkanin wani mataki na cin zaɓe. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
To yayin da ya rage 'yan sa'o'i kenan a fara gudanar da wannan zaɓe na Ghana, rahotanni sun ce har yanzu fa akwai fargaba a tsakanin al'umma dangane da barazanar samun tashin hankali. Dr. Abbas Umar na Jami'ar Ghana ya yi mana tsokaci.
Fatan da dai kowa ke yi shine muna roƙa Allah wannan zaɓe Allah ya sa mu samu sauƙin shi ya zo ya tafi mu gama da lafiya, kuma wanda ya samu nasara a mika mai sarautan kan kwanci hankali ya so mu tafiyar da rayuwarmu. Kadan da kuma zan kara kwanan nan kaga akwai loopholes da yawan da yake an gani cikin demokratiyyar da muke tafiya kai a garin nan, domin batun parliament mu ma yau akwai rikici wurin. In ba ka ba, menene zai kawo wannan election kashi ma ana yi? Ka gani, it means akwai abu wurin, domin da moment ka samu sarautan komi na hannunka, kuɗin arzikin garin duna hannunka, kai za ka yi da shi abin da kake so. Abin da ya sa kenan mutane ke gani kaman dole sarautan a same shi ta kowane hanya, tunda mulkin gari da arzikin gari zai zo hannunka, kai za ka so ka yi da shi abin da kake so. Waɗanda za su yi business ma cikin gari sai sun bi kanka. Ka gani, it means wanda ke kan sarauta shi yana da mulkin komai.
To, a Najeriya wani haɗarin mota ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 30 a Keffi da ke jihar Nasarawa. Musa Muhammad Hassan, mahaifin wata yarinyar da ta rasa kafarta a haɗarin, ya mana tsokaci a kai.
Ana don su biyu ne abin ya ratsa da su. Suka tafi makaranta wanda ake ce masa Sabilur Rashad a Locust Kefi. To suna tashi ƙarfe 5:30. Hanyar su na dawowa gida, akwai wani total da muke da shi na roundabout a cikin garin Kefi wanda ya ɗauka daga flyover na NTA zuwa total ɗin. Sai wata babban mota irin na borehole ɗin na mai yin borehole ta yi losing brake, ta kamo hanya, tana ta gangara, tana ta bubbuge motoci da babura har ta zo wannan roundabout ɗin. Da ta zo, maimakon ta wuce ma ko wani abu ya tsaye da ita, a sai ta shiga ta hannun cikin gari, gefen da mutane ke fitowa daga gari, ba ma hanyar shiga ba. Su kuma Daidai wannan yara na sun taho su kuma akan babur kan wannan hanya nasu, sai ta hada da su da sauran mutane jama'a da ana yin accident din, immediately kafan yarinyan ya yanke take guda, ita kuma guda kanta ya tsage, sannan kunnen ta ya yanke, sace ta ji rauni kuma a gefen kafa. To ko kafin ka ce wani abu, motar safety ya zo ya kwashe su zuwa babban asibitin mu na Federal Medical Center Keffi. Ko da naje asibiti ya cika da jama'a saboda hadarin ya hada da mutane da yawa yan cikin gari. An yi mutuwa sama da mutane nawa a lokacin ma.
Musa Muhammad Hassan. To an wayi gari a jihar Kano da ke arewacin Najeriya da ganin tarin jami'an tsaro sun kewaye fadar sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu da kuma fadar Bichi. Wannan ya biyo bayan wasu bayanai da suka nuna cewa sarkin zai ziyarci garin Bichi ne domin bikin naɗin sabon hakimi. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya duba mana wannan lamari. To, hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO ta sanya bukukuwan hawan sallar idin da ake yi a birnin Kano da ke arewacin Najeriya cikin manyan al'adun duniya masu ɗimbin tarihi. Bikin da ake gudanar da shi kenan tun daga ƙarni na 15 ya haɗa da yadda sarki ke jagorantar tawagar da ta ƙunshi hakimai da fadawa da kuma mahaya dawaki sama da 1000 waɗanda suke cin ado, ana kuma buga musu tambura da busa algaita akan wasu titunan birnin. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya jaddada aniyar majalisar na ci gaba da kan ƙudurin sake fasalin haraji mai cike da takaddama, yana mai jaddada muhimmancinsa ga ci gaban Najeriya. Da yake jagorantar zaman majalisar a jiya Alhamis, Akpabio ya bayyana cewa kwamitin da Sanata Abba Moro ya jagoranta, wanda aka kafa domin tattaunawa da babban mai shari'a na ƙasa akan batutuwa da suka shafi ƙudurorin, wata hanya ce da zai kai ga rawayoyin jin rawayoyin 'yan Najeriya. Shugaban majalisar ya ce muddin ƙudurin ya samu karatu na biyu kamar yadda aka sani, to yana nan daram, saɓanin yadda rahotanni ke cewa an jingine batun kamar yadda ake ta yaɗawa. To a jamhuriyar Nijar, yayin da ake cikin ƙoƙarin shirya babban taro na sulhunta da kuma haɗa kan 'yan ƙasar, hukumomin soji na ci gaba da tsare ɗan rajin kare fararen hulan nan Musa Shangari. Lamarin da ƙungiyoyi da dama daga ciki da wajen ƙasar suka bayyana matuƙar damuwarsu a kai. Ibrahim Mai Nasara, ɗaya daga cikin masu aiki da ƙungiyoyin farar hula a ƙasar ta Nijar, ya bayyana shawara kamar haka.
Abu biyu ne mu muka hango ga wannan abu. Ga yanzu Nijar muna muka yi ɗan tarihi mulki lokacin da aka wannan juyin mulki, farar hula ta yi rawar gani cikin ƙasar Nijar. Sun ba da rawar gani, aka samu aka yi goyon baya dai har Allah ya zaunar da wannan mulki, gashi yanzu kuma ana yin shi bakin gwargwado. To kenan abin da ya kamata yanzu tsakanin farar hula da soja, ya kamata a samu fahimtar juna. Mutum ya ga ra'ayi ko da ba mai daɗi ba ne, nake ganin a kira shi a kwatanta mai ƙasar ka yanzu ba ta buƙatar wannan laihin da kake gani namu, a ba su haske a ce ga abin da yasa kake ganin kaza kaza ko kuma mu samu labari ba ne. Wannan shi ne ya kamata a yi tsakanin farar hula da masu mulki yanzu. Su kuma farar hula ya kamata duk ɗumin da za su zan ɗumi ne suke yi na farko da kwai hujja, na biyu kuma ya kasance ɗumi ne ba wanda zai tada ma ƙasa hankali ba, tunda ƙasa in tana cikin wani yanayi kamar irin wanga gwagwarmaya irin wannan irin wanda aka yi can baya kamata a wuce yayinta. Da su horar hula da su masu mulki, ƙasar mu tana buƙatar haɗin kai na kowa.
Bari mu je ga wato rahotonmu kan Kano dangane da halin da ake ciki a Kano.
Jami'an tsaron sun yi wa fadar sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ƙawanya a cikin shirin ko ta kwana tare da girke manyan motoci a ƙofar shiga fadar. Bayanan da na tattara na tabbatar da cewa a yau ake sa ran Sarki Muhammadu Sanusi na biyu zai je garin na Bichi domin bikin naɗa musu sabon hakimi. Masarautar ta Bichi na cikin masarautu da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya rushe. Sadisu Suleiman ya mana ƙarin bayanin halin da ya tarar da fadar sarkin Kanan.
Ina ƙofar gidan sarki, na ga an girke jami'an tsaro, to amma ba mu san me hakan yake nufi ba da al'amuran. Wannan in ma siyasa ce, ba siyasa ba ce mai bullewa hakan da ake. Duk abin da aka ci ana samun hargitsi da samun tashe-tashen hankali, to ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
A garin Bichi ma Jami'an tsaro sun mamaye fada tare da fara sintiri a ciki da kewayen garin tun a sanyin safiyar yau. Kabiru Bagudu ya yi mana ƙarin bayani.
Yau mun waye gari da wani yanayi na girke jami'an tsaro a ƙofofin shiga wannan gari, ƙofar Wambai da ƙofar Sidi Ahmad da ƙofar Ɗan Iya da shi kanshi ƙofar mai shiga fadar mai martaba Sarkin Bichi.
Bayan wannan an zauna lafiya, ba da wani abu da ya faru, sai dai daga baya akwai wa'ansu da suka fito suka gudanar da zanga-zangar lumana na nuna goyon bayan su ga masarauta ta Bichi.
Tuni dai gwamnatin Kano ta bayyana mamakinta bisa matakin da jami'an tsaro suka ɗauka ta bakin sakataranta Abdullahi Baffa Bichi. Rikicin masarautar Kano dai yana ƙara ɗaukar sabon salo tun bayan soke masarautu da gwamnan jihar ya yi, abin da ya sa ake ta samun hukunce-hukuncen kotuna masu cin karo da juna.
An gaida Karibullah na Madobi. To, Bankin Duniya ya sanar da tattara kuɗin da yawansu ya kai dala biliyan 24 wanda zai yi amfani da su wajen rarrabawa ga ƙasashe matalauta a matsayin lamuni da zai ba shi damar wato har hada kuɗin da yawansu ya kai dala biliyan 100. Mafi yawa da ya taɓa haɗawa kenan a tarihi. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Bankin Duniyar ya bayyana cewa ƙasashen da ke taimakawa wajen tattara kuɗaɗen lamuni sun bayar da kuɗin da ya kai dala biliyan 23 da miliyan 700 ga sashen kula da tattara kuɗin lamuni na bankin da aka fi sani da IDA, adadin da ya zarta ainihin kuɗaɗen da aka buƙata na dala biliyan 23 da rabi don bayar da lamunin ga matalautan ƙasashe. Kakakin Bankin Duniyar ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa adadin kuɗin da ƙasashen suka tattara ya zarta yawan kuɗin da tun farko bankin ya nema don rabawa matalautan ƙasashen a matsayin bashi yayin taron tattara kuɗin bayar da lamuni da ya gudana shekaru 3 da suka gabata. Bankin Duniya na amfani da irin waɗannan kuɗaɗe wajen bayar da bashinsu da zai bayar da damar ninkuwarsu zuwa aƙalla ɓanyi huɗu. Bayanai sun ce za a rarraba kuɗaɗen zuwa ƙasashe 78 da suke tsananin buƙatar lamunin. Ƙasashen da suka tattara kuɗaɗen bayar da lamunin sun ƙunshi Norway da Spain baya ga China da Turkiyya da kuma Koriya ta Kudu.
Kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. Sojojin gwamnatin Siriya tare da taimakon jiragen yaƙi ciki har da na Rasha sun ƙaddamar da hare-hare kan mayaƙan 'yan tawayen ƙasar a Hama, lardi da suka ƙwace iko da shi a jiya Alhamis, bayan janyewar da dakarun gwamnati suka yi. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Rundunar sojin Siriya ce ta sanar da fara kai jerin hare-haren kan 'yan tawaye a arewaci da kudancin lardin Hama ta hanyar amfani da makamai masu linzami da na atilari tare da taimakon jiragen yaƙin ƙasar da na Rasha. Sai dai a yayin da sojojin Siriyan ke ƙoƙarin fatattakar 'yan tawayen daga Hama, a can lardin Homs kuwa bayanai sun ce dubun dubatar mutane suka tsere daga mahallansu saboda tunkarar lardin gadan-gadan da mayaƙan 'yan tawayen ke yi da zammar ƙwace iko da shi. Rincaɓewar rikicin na Siriya dai ya raba mutane akalla 280,000 da mahallansu tun bayan da 'yan tawaye suka fara kaddamar da farmakin bazata kan sojojin Siriya a ranar 27 ga watan Nuwamba zuwa yanzu, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar. A gobe Asabar ne kuma ake sa ran ganawa tsakanin ministocin harkokin wajen Turkiyya da Rasha da kuma na Iran a Qatar dangane da rikicin na Siriya da ke neman sake kazancewa.
Kotun kolin Romania ta soke sakamakon zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar, inda ta ce dole ne a sake gudanar da zaɓen baki ɗaya. Matakin na yau Juma'a na zuwa ne bayan da jami'an tsaro suka yi cewa Rasha ta gudanar da gangamin tallata ɗan takarar da ya yi nasara a zagayen farko na zaɓen ta yanar gizo. Shugaba Emmanuel Macron ya fara laluben sabon firayim minista da zai jagoranci majalisar ministoci bayan rikicin siyasar da ya kai ga tsige Michel Barnier sakamakon kada kuri'ar yankar ƙauna da zauren majalisa ta yi. A wani jawabi kai tsaye da shugaba Macron ya gabatar, ya sha alwashin ci gaba da jan ragamar ƙasar har zuwa karewar wa'adinsa a shekarar 2027, duk kuwa da ƙalubale da yake fuskanta daga ɓangarorin 'yan adawa. Ga kaɗan daga cikin abin da yake cewa. To, Abdullahi Isa na ɗauke da ƙarin bayani.
Majalisar Dokokin Ƙasar da gagarumin rinjaye dai ta nuna adawa da tsarin samar da ababen more rayuwa ga Faransawa wanda ya janyo rusa majalisar Da kuma murabus na Firaminista Michel Barnier. Firaministan ya miƙa wa shugaban ƙasar takardar murabus ɗinsa, kuma nan take shugaban ƙasar ya yi amunna da haka. A nan ne kuma yake sanar da Faransawa cewa yana mai matuƙar miƙa gaisuwarsa ta girmamawa ga Firaminista Michel Barnier ganin jan ƙoƙarin aikin da ya yi tsawon lokacin da ya jagoranci wannan gwamnati ta ƙasar ta Faransa. Shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron ya sanar da Faransawa cewa ranar 9 ga watan Yuni da ta gabata ne a wani jawabi ya sanar da Faransawa cewa ya rusa majalisar dokokin ƙasar 'yan lokuta bayan zaɓen 'yan majalisun Turai, wanda ya kasance wata dama ga wasu daga cikin jam'iyyu, musamman ma ɓangaren adawa, cewa ƙofa ta buɗe masa na ganin sun kasance a gaban tafiya. Sai dai hakan shugaban ƙasar na Faransa ya kalli haka a matsayin barazana.
To muna godiya, Abdullahi Isa.